Duniya Biyu Mabambanta kashi na uku. To alhamdulillah, ga mu a cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu kashi na uku. Matar ma ba a bar shi ya sha wahalan neman mata ba, aka samo masa 'yar gidan masu kuɗi, graduate kuma lauya ce. Duk da bai taɓa ganin ta ba dai labarin da aka bashi ta haɗu. Just look at suit. Suit ɗin da ke jikin shi kaɗai wadda uncle ɗin shi ya kawo mishi daga Ukraine. Suit ɗin nan ma mai matuƙar mugun tsada ne. Yana lissafin kuɗinsa aƙalla 22 to $28. Suit ɗin da ke jikin shi kaɗai abin bayani ne, don ya kai a kuɗin Najeriya 8.8 million naira a kuɗin Najeriya. Takalmin kafar shi kaɗai Testoni ɗin nan miliyan 3 ne a kuɗin Najeriya. Gata da daɗi kan dai is beyond tunanin kowa, kai ko shi ma inda bai gani da idon shi ba, da ba zai taɓa yadda ana yi ma yaro gata irin gatan da ake yi wa Walid ba. Why, why, why was he born from the poor family, poor home? Me yasa Umma ta auri abban shi wadda ya kasance wani talaka da shi, wai Malam Muhammadu Bala? Malamin Islamiyya ya taso ko gidan kansu ba su da shi sai gidan haya. Gidan hayan ma ɗakuna 22 da kuma banɗaki guda biyu, ɗaya na kashi, ɗaya na wanka ko fitsari. Daga baya kuma ya zo ya rasu ya bar su a cikin talauci. Walid ne ya shigo rayuwar shi wadda ya canza masa komai. Buɗe motan da aka yi ne ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya je, wadda Amine ta buɗe ma Walid ƙofar mota tana kallon Arham ta ce, "Son, ina gajiya?" Cike da kunya don ya fi sakewa da mom saboda ita tana da raha sosai, amma Ammi ba ta da raha, tana da faɗa. Bata cika wasa da yara ba. A duniya idan tana tare da Walid ne kaɗai zaka dinga ganin dariyarta da murmushinta a banza. Da farko ma ya ɗauka ba ta son shi ne, daga baya ne ya lura haka Allah ya yi ta, ita dai haka take, ba mai yawan wasa da sake ma yara fuska ba ne. Cike da girmamawa ya sauke fuskan shi ya ce, "Ina yini Ammi, yaya taro?" Tana ƙoƙarin saka Walid a mota wadda ke wani shegen shagwaba ɗin ta ce, "Alhamdulillah Arham. Ai tuntuni muna tare da mahaifiyarka. Mamanka akwai matuƙar kirki. Arham, gashi nan, drive him safe, sai kun dawo, bye bye, Allah ya tsare. If you need anything ka kira, za a aiko maka da komai." Ta yi magana haɗe da shafo kan Walid da ke turo baki da murmushi. Kunna motar Arham yayi ya ja, Amina ɗaga musu hannu suka wuce da murmushi. Sai da suka ɗan yi nisa kan hanya ya kalli Arham ɗin wadda ya shiru, bai ma bashi halin shi ba ne. Ya miƙa mai wrapper ɗin nan da yake hannun shi, dola ɗaya wadda Ammi ta bashi guda biyu, ya ce, "Kai aiki da wannan." Da sauri ya kalle shi sai ya mai da kanshi kan tuƙi ya ce, "A'a, abin da Ammi ta baka ta ya za a yi ka ce wai za ka bani? Akwai nawa ne ma na manne na." Murmushi ya kawai kafin ya ce, "Take it, ina da wadda zan yi amfani da shi dama ai. Wannan ta ƙara ne kawai, shikenan." Ya yi magana haɗi da karɓa kafin ya ce, "Na gode, thanks, thanks a lot blood." Murmushi Walid ya masa bai ce komai ba. A haka suka ƙarisa event center. Babu wadda ya ƙara magana daga cikinsu. Dama yawanci in suna tare Arham ne mai kawo hira, shi dai Walid daga mm sai mm sai a'a, ko kuma ‘yan maganganun kaɗan. Yana parking ya ce, "Ka zauna a ciki, I need to confirm idan amaryan ta iso, don a tare za ku shige hall ɗin." Bai jira amsar shi ba ya mai da ƙofar ya rufe ya yi wurin da ake gabatarwa. Daidai zai shiga Abdul suna saukowa daga saman ɗin tare da Salima suna hiran su. Shiru suka yi ganin Arham. Sai ta ce, "You must be Arham ko? Best friend ɗin ango ko?" Ɗan murmushi Arham ya yi haɗi da binta da kallo, tana sanye cikin ashobe na ƙawayen amarya kalar pink, ya ce, "Ƙwarai kuwa ne ce. Nice to meet you, Mrs. Salima." Murmushi Salima ta yi tana kallon shi. Kana ganin shi shi ma kyakkyawa ne sosai, sai dai ko dukkan shi bai kai kyan doctor ba, kuma doctor ya fi shi kaurin jiki da cikawa mutum ido. Ganin kallon shi da take ne sa ya katse mata shirun ta hanyar cewa, "Ina amarya take? Because they are going in together. Tana wani ɗaki a sama. Where is doctor?" Juyawa ya ce, "Let me get him." Har wajen motar ya je ya buɗe, ya kalli Walid da ke daddanna waya ce, "Let's go, ango." Ya balla masa harara inda hakan ya sa ya yi dariya ce, "Sorry mana, ai gaskiya dai na faɗa, kai dai ango ne." A hankali ya fito daga motar yana gyara suit ɗin shi.
Su karan kansu su Abdul da Salima kallon shi suke saboda wani irin mugun kyau da ya cikin white suit ɗin nan da suka yi masa mugun fito da shi. Mai da ƙofar Arham ya rufe, yana kallon shi, ce, "Mu je a hankali." A hankali suke tafiya zuwa gaban wurin ɗin, hall ɗin. Salima ta kasa daina kallon shi, kallon ta kawai yayi, sannan ya kalli Abdul ba tare da ya ce musu komai ba. A nitse Abdul ya ce, "Sannu da zuwa ya Walid." Bai kalle su ba ya ce ma Arham da ke kusa da shi, "Let's go." Wucewa suka yi dukansu suka shiga lifta ya kai su floor 4, floor 4. A kai su hawa na huɗu. Wani ɗaki Salima ta buɗe tana kallon Arham don Walid mugun cika mata ido yake sosai, ta ce, "Ku shigo ta nan." Shiga ciki ta yi ta sa suka shigo. Jin Ilham da ta sha uban gayu, ana mata makeup ne, ta sa wani gown ne white wadda ya yi fitinannen yi mata kyau. Ita kaɗai ne a zaune a wani royal chair. Ta yi kyau sosai kafin ta yi wannan irin yanayin ɗin. Kamshi take yi ba kaɗan ba. Yana tafiya cikin tafiyan shi mai ɗaukar ido wadda ya kawo kanshi cikin ɗakin. Arham na biye da shi a baya. A hankali ta miƙe tsaye tana kallon shi, haɗa ido suka yi wadda ya sa ya tsaya tak shi ma. Wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta, bata san lokacin da ta sake murmushi ba. Da sauri ta zo wajen shi, bata yi wata wata ba ta faɗa jikin shi haɗi da rungume shi. Ɗaki ya ɗauki ihu. Arham ya shigo ɗaki da kyau, ɗakin da kyau, yana kallon su da murmushi. Da sauri Salima ta ciro wayarta ta fara musu hotuna. Ya ɗaga hannayen shi ya rungume ta back. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, ta shige jikin shi tana shakar ƙamshin jikin shi. Kamar ta jawo gobe take ji a ɗaura auren nan kawai ta dawo matar shi. This ajebota handsome, rich, kind, waye waye waye. Kai, a nan za mu kwana ne? Abdul ya yi magana da dariya. A hankali ta sake shi cike da jin kunyan mutanen wajen. Hakan ya sa shi ma ya sake ta, ya juyawa ta yi suka haɗa ido da Arham. Wai suka ya juya suka haɗa ido. Tun ɗazu yake kallon bayanta, Allah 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 yake ya ga fuskanta. Murmushi ta yi sannan ta kalli Walid ɗin. Limshe ido ya buɗe kamar mai raɗa ya ce, "My best friend, my brother, my everything, my blood, Arham." Wani murmushi ta yi ta juya ta kalli Arham ta ce, "The great Arham, na sha jin labarin ka tun a bakin Amme. My husband, my best friend, my childhood, my waye, my waye. So nice to meet you." Dan murmushi yayi inda ya kasa daina kallon ta ya ce, "Yes, your husband is my blood. Your husband is my waye, is my waye, is my waye. We have been together since a yarinta and he means the world to me. So don haka ki kula min da abokina da kyau." Dan ɗaga kai ta yi ta kalli Walid kafin ta kama hannun shi ta riƙe gamtan, sannan ta kalli fuskan shi ta ce, "I was born to do that. I love you, I love you, I love you so much, doctor na." Ganin akwai mutane a wajen ne sa a hankali ya ce, "Thanks." Wani iri Arham ya ji a ran shi, he just feel ina ma a ce shi ya samu wannan soyayya. Walid is the definition of yaran da ake haifa da silver spoon a bakin su. Walid is the definition. Kai, alhamdulillah. Is just surrounded with love ta ko'ina. Just look at yadda wannan haɗaɗɗiyar classic graduated waye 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 lauyar yarinyar nan take son shi, ta ma mato a kan shi, but yana ta wani yanga da jan aji. In fact bai ma san me ya so ba, bare har a kai wani waye. Bai ma san, baya ma san ta, baya ma san auren ko kaɗan, kawai an yi mishi ne. Yarinya ga shegen kyau kamar ita ta yi kanta, ita ma 'yar masu kuɗi ne, amma a yanga yanga yake mata saboda wani waye da ji da kai. He just wish ina ma a ce ya samu yarinya haka, ai da za ta ga gata da jin daɗi da mutuntawa. Salima ne ta katse shirun nan ta hanyar cewa, "I think we should go. We should go. An fara event tun ɗazu." Fitowa suka yi a tare bayan an sanar da isowar su hall ɗin nan, aka kunna musu music, suna tafiya cikin isa sai hotuna ake ɗaukar su inda aka yi event kala-kala. Duk inda Ilham za ta ɗago kai sai ta haɗa ido da Arham wadda yake kallonta, sai dai ta sakar mishi murmushi ta mai da hankalinta kan Walid. An so sai asuba a tashi, amma ƙarfe 1 na yi Walid tamkar zai musu kuka ya kira Arham a waya. Bai ɗaga ba, ganin duk ya wani iri ne sa ta ce, "Me kake so ne, baby na?" Ba tare da ya kalle ta ba, muryarsa can ƙasan maƙoshi ce, "Na gaji, I think a tashi." A yadda ya maganan ne sai da ya sa ta ji wani yanayi har da limshe idonsa kawai yayi, daga idanu kawai ta. Walid is handsome, ga wasu mayun Pink lips ɗinsa da yake da shi wadda yake shining, tana ji kamar ta kama ta yi ta lasa. She can't wait to have a tasted of them. Kasa ce mishi komai ta sai bin shi da kallo da take. Ganin miss call ɗin shi ne yasa Arham ya zo gaya mai yayi a tashi, ya gaji, bacci yake ji. Arham bai masa musu ba, ya sanar da DJ a kunne. Abubuwa kaɗan aka yi aka tashi. Duk da yadda Walid yake so ya je gida, Arham ya ce ba haka ake ba, shi zai raka amarya gida kafin ya tafi. Yana ji yana gani Arham ya sa aka sa amarya a bayan motar su, inda Walid yana kusa da ita, sannan ya koma gaba ya tada ya tuka su. Sun yi tafiya mai nisa kafin Ilham ta matso kusa da shi tare da sa hannunta kan nashi ta riƙe gam. Shiru ya mata yana limshe idonsa kafin daga ɗaya can bacci yana ƙoƙarin kwashe shi ya ɗora kanshi kan kafaɗarta. Wani irin farin ciki da daɗi ya kama ta. Murmushi ta ce, "Haka abokinka ke da saurin bacci?" Ta gilashin gaban motar ya kalle su, ya murmushi ya ce, "Za ki sha shagwaba, haka Allah ya yi shi, mijinki mugun shagwababbe ne." Murmushi ta haɗi da shafo fuskan shi, bata ce komai ba, shi ma Arham bai ce komai ba, suka je gidansu. A hankali ta gyara masa kwanciya tare da yi masa kiss. Ta kalli Arham da ya buɗe mata mota ta ce, "Good night, our blood." Murmushi ya ce, "Good night, our wife." Gyaɗa kai ta yi ta wuce, ya mai da ƙofa ya rufe yana satar kallon bayanta da ya ko dam dam. Tana shiga gidansu ta wuce ɗakin ta direct, inda Salima da wata ƙawarta ke zaune, har ma sun canza kaya don su tun ɗazun suka iso. Ita kuma da yake a hankali Arham ke tafiya, hakan yasa ba su iso da wuri ba. Farko kenan cikin littafin mu mai taken Duniya Biyu Mabambanta. To, wace duniya da wace duniya kenan? Ni dai ban san wace duniya da wace ba ne, amma dai kam ba zai rasa nasaba da wannan duniyar tamu da muke ciki ba. Na biyun dai kuma rayuwar barzahu ne, ko sai mun je can ne, oho. To, wannan takaitacce kenan. Bathroom ta wuce domin shegin fitsari take ji kai tsaye. Tana zuwa ta yi fitsari, ta cire gown ɗin jikinta, ta yi wanka baki ɗaya, ta dawo ta fito ta je tana kulle igiyar ɗin. Zama kusa da Salima ta yi da murmushi ta ce, "I'm so happy with wai I'm so happy, wallahi ina cikin tsananin farin ciki. I'm getting married to the man that I love. Kun ga yadda doctor na ya kyau kuwa?" Haɗi da murmushi ta ƙarisa tana kallon ƙafarta kamar mai tunanin wani abu, ta ce, "Doctor na is so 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 sweet, so cute." Duk mutanen da suke wajen ɗin babu wanda ya kai shi. Duk mutanen da yake mu'amala da su haka suke da kyau su ma. Just look at the best friend, shi ma yana da kyau wallahi, so handsome, sai dai baby na ya fi shi kyau nesa ba kusa ba. Ta yi murmushi ne tare da yin fari da ido. Dariya Salima ta yi da ɗayan ƙawar tasu mai suna Nana, domin kuwa abin ya yi tana son nan nata ya yi yawa ba kaɗan ba, don in ma yana son nata kenan fa. Nana ta ce, "Ilham, kina son daktan ki sosai, yanzu baki damu ba sai labarin shi kike bamu. Waye waye shi? Ina kuka haɗu?" Dago kai ta yi ta kalli ƙawarta ta, sai kuma a hankali ta kwanta kan gado, ta ɗora kanta kan hannunta tana ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Mommy na da Ammi, maman Walid, are good friends, very good friends." To, abokai ne sosai, shi yasa maman shi na so na sosai. Ita ba ta son her only son ɗinta ya auri any kind of girl, sai dai girl ɗin da ta yi trust ɗinta, saboda kar a cutar mata da yaro. Tana so na sosai, sai da ta ga na gama karatu na, ina da good career, ga kyau ga brains. Ganin yar aminiyarta ne yasa ta ce I'm the best choice for her son. Wannan shine kawai abin da ya kai. Ta yi murmushi haɗi da fari da ido. Salima ta ce, "To, ba mu labarin doctor." Ta juya idanu tana gyara zamanta tare da kwanciya ta ce, "Walid ba shi da wani dogon labari da za a bayar, saboda shi ba irin waɗannan mutanen ba ne. Ba shi da hayaniya, ba shi da surutu, baya keeping friends. Arham shi ne kaɗai abokin shi a duniya." Ta sake yin shiru sannan ta ce, Bayan su momi sun gama kulle kullensu ne akan za su haɗa mu aure, wata rana Ammi ta aiko Walid musamman don ya kawo wasu kaya wajen momi na. Ita ma momi na ta yi hakan ɗin saboda dama plan plan ne suka yi haka. Ta tura ni waje, bayan ya iso ne ta ce na shigo da shi falo na karɓi saƙon. Inda na fita waje ina nan kuwa. Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wallahi I have seen many men, many guys, many mutane, yaran masu kuɗi, manyan gayu da kuma mutane. Yaran nan Abin da ba a magana. Tun ina university amma ban taɓa ganin one like Walid ba. I saw a very tall full guy, fari, komai yayi, ko kaɗan ba shi da rama a jikin shi, a cike yake. Yana sanye da kaya masu kyau, dress nashi ya yi matuƙar tafiya, alamu ofis zai wuce a rana. Wani farin riga ne a jikin shi da baƙin wando wanda ya sa wani blue necktie a wuyan shi. Yadda ya fito, ga sajen nan full full, gashi nan da gemun shi siɗik a mugun gyare, ba shi da yawa sosai, yana da kyalli tsabagen gyaran da yake ji. Lips ɗin shi pink, kamar zaka taɓa jini ya fito fatar shi. Look perfect a fiskan shi. Motsi kamar duk motsin da yake kamar ya shafa man baki ne. Gashi da dogon hanci, idanun shi manya, yana da perfect black gashin idanu yadda ya kamata. Giran shi a cike baki kirin, gashin kanshi yana da yawa matan ba ganin kanshi na kyalle kamar irin na Larabawa ne. He don't really look Nigerian daga ganin shi. Kasa motsi ne shi ne kawai da ya lura da ni ya ce min cikin sassanyen muryar nan nashi, "Mommy na nan?" Ammi send me. Yadda yake magana ko dole zai tafi da imanin ya mace duk inda ta kai. Yana da komai nashi, ga ƙirjin shi nan a cike. Ai kuwa idan na ce zan ƙarisa miki bayani ba zai haɗu ba. Bayan na karɓi saƙon da sauri na yi wurin Momi, nake cewa, "Momi, waye wannan yaron?" Ta ce mini, "His name is Dr. Walid Wambai Warbai Wambai, shekaran shi 28, only son wadda ya kasance ga matar Wambai ƙawata. Yamin ina son shi, maman shi na so ta haɗa ni aure da shi ne. Wallahi ko I was just sauko ƙasa ma zan aminta." I could not believe abin da na ji. Ban san lokacin da na faɗa jikin momi na ba. Ina murna duk da tsakanina da shi is just shekara 2. Ina 26, shi kuma yana 28. Ban damu da haka ba saboda ba wai damuwa na shekarun ba ne. To idan ma su ne, ai dai ya fi ni. Irin 'yan gayun nan ne da suka ci daɗi suka fashe. A haka ɗin ma wai yana motsa jiki ne, shi yasa kika ga ƙiban nan nashi bai yi yawa ba. It look perfect on him. Shi dai a haka aka bani namban shi, sannan yakan zuwa zance a kaɗan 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 kaɗan. Ya kasance ba yadda ake tunani ba ne. Bayan mutuwar mahaifin shi ne wadda ya kasance is multi-billion naira. Baban shi na da kamfani da dama, yadda kamfanin ya aka yi building ɗinsu ba kaɗan ba. Baban shi shine first person da ya kawo electronic car a Najeriya. Baban shi, wato mahaifin shi, shine ya komai. Grandfather shi kuwa Balarabe ne, matar shi 'yar Najeriya ne. Wannan yasa Walid ya kasance haka, in ji Amme, inda baban shi yake da baban shi yake kama. Ƙanin baban shi guda ɗaya ne a duniya, yana Ukraine. Shi ma kuɗi ne da shi sosai, amma ba shi da yara. Shi ma shi yasa Walid ɗin ke jin yake ji da shi da gata a duniya. Uncle ɗin shi na son shi kamar me. Duk kuɗaɗen da mahaifin shi ya bar masa yana amfani da su ne ba ta wurin da ya abin nan ba. Ya buɗe gidan marayu, ya buɗe asibituttuka a gidan marayun ɗin da kuma nakasassu, gidan marayu da gidan nakasassu. A nan ya buɗe wata ƙatuwar asibiti. Akwai kuma makarantar da ya buɗe tun daga nursery zuwa secondary school. Haka zalika wadda yake buƙata ya ci gaba kuwa za a kai su university. Idan suka gama kuma a ba su aikin da suke buƙata ko aikin da suka karanta a nan gidan marayun. Idan kuma a waje ne, take zai yi magana a nema a ba su. In suna buƙatar aure a musu. Matan ma idan har suna da tsayayyu yana aurar da su tun kafin ma su shiga university. Tamkar menene, as small as Walid, but taimakon da yake ko mahaifin shi bai yi irin shi ba. Na auri some dole ne kuwa na so na auri someone like Walid, domin kuwa abin yayi. Ina so na haifa ma familin su magaji. Ni da talauci dai kam na sani fa sai dai a lahira. Da zaran na shiga wannan gidan to zan dai ta yin abin da ya kamata. Ke idan zan samu gwanne ma zan dinga yi, ko Momi ma haka ta faɗa mini zan dinga yi. To shikenan labarin dai, and I can't wait for tomorrow mu yi aure. Can't wait to make love to my Walid, shagwababben mijina. Dariya dukansu suka yi, hira suke a haka bacci ya awon gaba da su. To fa, an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar dubbannai kuma dubun jama'a suka shaida da ɗaurin aure, ciki kuwa har da gwamnoni da representative da kuma shi kansa shugaban ƙasa na wannan lokaci.
Sai da ya zo, domin an san marigayi mahaifin Walid sanin da har gobe sunan shi yana nan, sannan kuma har gobe sunan kamfanin shi da companion da kamfanonin shi, sai da ma'aikatan kamfanonin shi sai da suka shaida da ɗaurin aure tsakanin Walid Wambai da Khadija Ilham Mai Fanko akan sadaki ₦3 miliyan daidai. Idanun shi sun kaɗa sun yi ja sosai, ya kasa amsa gaisuwan yan uwa da abokan arziki da suke masa, da kuma ma'aikata sun cika wurin ɗin suna masa Allah sanya alkhairi. Gyaɗa musu kai kawai yake, dan baya jin zai iya buɗe baki bare ya yi magana a yadda yake jin kanshi. Sai Arham ne kawai da yake kula da shi yake karɓan gaisuwan ɗin da fara'a kamar shi ne ango. Ganin kanshi ya soma juyawa ne yasa yake ji tamkar an tsikare shi, ya miƙe tsaye, hannun shi na cikin aljihu. Hakan da Arham ya gani ne yasa ya saurin miƙewa, ya juyo ya kalli Walid. Bai damu da kallon da Arham ke mai ba, inda ya zaro key ɗin mota ya gaba da sauri. Tafiya yake tamkar zai tashi sama. Ya ƙarisa wajen mota, ya buɗe, ya shiga mazaunin direba da sauri ya shige. Rabon da ya tuƙi shi kanshi ya manta. Inda ya tada mota, Arham ya zo wajen gilashin yana kallon shi ya ce, "Are you crazy, X-man? Where do you think you are driving yourself to? Ba za ka tsaya ka gama amsa gaisuwar mutane ba za ka gudu? Haba dan Allah, kana ango, bai kamata ba. Banda haka kai ne za ka tuka kanka, ka tuno da last time da kai driving mana." Tsayawa yana kallon Arham for few seconds. Idan ya ce zai buɗe baki ya masa magana, to ya tabbata kuka ne zai fito masa. Hakan ya sa ya ɗauke kanshi yana ajiyar zuciya, sannan yana wani irin figan mota ya yi reverse da sauri. Arham ya matsa a baya. Ganin yadda aka juyo ana kallon su ne ya sa ya sake murmushi yake cewa, "Mantuwa ango ya yi, gift ɗin da zai ba wa amaryan shi na ɗaurin aure ya tafi ɗaukowa." Murmushi aka yi banda uncle ɗin shi wadda yana nan kuwa fari ne fat kamar bature, yana sanye da manyan kaya da farin gilas a idanu. Ya taho inda yake cike da girmamawa. Arham ya ce, "Sannu uncle." Da faɗa yake cewa, "Ya za a yi ka bar shi ya driving na kanshi? So kake ka kashe mini ɗana?" Wani irin dukan zuciya ya ji maganar uncle ta yi masa. Ya yi haka ne inda ya sa da ya ɗago kai ya kalle shi uncle ɗin a hankali. Cikin fushi uncle ya ce, "If you can't take care of our son, menene amfanin kasancewarka da shi, ko mai amfanin abotanku? Ban san shirme a rayuwa." Tsaki ya ja, ya juya ya kwala wa direba da bodyguard din Walid da ke can suna cin abinci. Da gudu ya taho yake cewa, "Allah ya taimaki yallaɓai, gane." Cikin fushi uncle ya juya ya kalli Arham ya ce, "Ina ya je?" A hankali kamar wanda yake rashin lafiya ce, "I think gida zai je." "You think? Menene amfanin zamarka da shi? Me yasa ba za ka san abin da zai yi ko inda zai je?" Ya yi magana cikin ɓacin rai, sannan ya kalli direba ya ce, "Drive me home in Walid. Idan su Walid na je na gani, call me, ka sanar da ni, ka kira shi kai kuma. Be fast, he just left." Da sauri direba ya shiga mota ya ja, yayin da shi kuma uncle ya juya koma wajen friends ɗin shi. Aka bar Arham shi kaɗai a tsaye, idan shi sun yi ja. Ganin yadda 'yan wajen a jikinsu suke kallon shi yasa ya ƙaƙalo murmushi, ya taho inda suke ya ci gaba da hira da su. Cikin ikon Ubangiji ya isa gida lafiya. Tun a bakin gate ta bayan layi kawai cike da tare ba tare da ya kashe motan ba ya parking, ya sauko yana ganin jiri, ya buɗe gate ya shige gida. Bangaren shi ya wuce inda tare da ya je ban ɗaki ya kwara uban amai gwanin ban tausayi. Ya yi ta amai, sai da ya amai ba kaɗan ba sannan ya tsaya ya flushing nashi, ya buɗe ya kuskure bakin shi tare da wanke fuskan shi, ya dawo ɗan gajeren tawul ɗin da ke wurin ya goge fuskan shi, ya gama komai. Ajiyar zuciya ke saukewa, ya rage kayan jikin shi kawai ya je, wadda jikin shi take ya ɗauki zafi. A hankali ya ƙarisa ya kwanta kan gado, sai bacci ya ɗauke shi. Yana ji ana kiran sunan shi sama sama da cikin bacci ya buɗe idon shi kaɗan, ya ga fuskar Arham, ya sa ya buɗe su completely, ya kalle shi kafin ya sashi ya zauna, ya jingina bayan shi da bangon gado. Zama ya yi a gefen shi, sannan kuma ya furzar da iska iska mai zafi. Kana ya ɗago kan shi ya kalli Walid ya ce, "Walid." Arham hardly call him da sunan shi, sai dai ya kira shi da X-Man. Yanda ya kira sunan shi kai tsaye da Walid ne yasa ya kalle shi a nitse ce, "Today is the last day da zan tsaya ina maka wannan tambaya. Idan ba za ka amsa mini ba, to ba za ka ƙara gani na ba, ba zan ƙara bi ta kanka ba. I'm telling you, ban san abin da ke damunka ba. Allah ya tsare Walid. Abin da kake yi bai yi ba. A yadda na san ka a baya da yanzu ba ɗaya ba ne. Remember, I'm your blood, right? I know all your worries. Na san anything that Da za ka iya yi da wadda ba za ka iya yi ba. Tun zancen auren nan naka ka canza baki ɗaya. Maganan da nake maka kenan. Magana wahala take maka. Ban damu da haka ba, amma dai these days har ni da ƙyar kake kula ni. Walid, what is wrong with you? What is the matter with you? What is bothering you? Waye waye like haka? Me yasa kake mini magana cikin wani irin yanayi haka? Talk to me, Walid. Arham ne yayi magana cikin tsananin ɓacin rai da tsawa. Hannu ya sa da sauri ya toshe kunnen shi, hawaye suka fara zuba masa, ya sa hannu ya share. Ganin hawaye kan idanunsa ne ya sa jikin Arham ya sanyi. Ya matsa kusa da shi, yatsunsa biyu ya sa kan fuskar shi ya dangwalo hawayen da ke kan fuskar shi, ya kalli yatsan, ganin hawaye ne da gaske ya sa cikin wata irin muryar mamaki ya ce, "Hawaye? Hawaye, X-Man? Are you crying?" Magana ya yi da mugun mamakin da zai iya cewa rabon da ya ga kukan Walid tun suna yara ƙanana. Cikin wani irin damuwa ce, "Walid, me yasa ka yin kuka? Baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, baka rasa sutura ba, baka rasa komai ba. Duk wani jin daɗi na zaman duniyan nan da muke ciki kana da shi. Tare kaɗai za ka yi a sama maka komai. Tare kaɗai za ka ƙara zai sai sama da ƙasa ta kusan haɗewa don kawai a san dalilin da ya sa kai wannan tarin. Look at your mom. Ka dubi inda kake, yadda mamanka ke son ka. Sannan kuma then look at your room." Ya bi ko ina da kallo na ɗakin, sannan ya ce, "A ɗakinka, ko da ɗakunan star stars, ko da ɗakuna 10 na star hotel albarka, everything imported, designers, kaya masu tsada, kana da komai da komai, kana da duk abin da ya kamata, kana da motoci masu mugun tsada, kana da G-Wagon, Ferrari, waye waye, Benza, Range Rover, waye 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 2020. Ka ci mai tsada, ka hau mai tsada, ka taka mai tsada, ka kwanta a mai tsada. Walid, babu abin da ka nema ka rasa a duniyan nan. Kuɗi kamar zai fasa akawun ɗinka ya zubo. Inda a ce kuɗi na magana, to naka da har fitowa za su dinga yi. Ban ga abin da ka nema ka rasa a wannan duniyan na Maliki Yawmiddin ba. You are love. Ban ga wadda baya son ka ba. Just look at how Ilham, yadda take son ka kamar za ta mutu. Sometimes I used to wish ina ma a ce ni na samu abin da ka samu, da ba abin da zai dame ni, babu abin da zai dame ni, kuma babu abin da zan damu da shi bare ya bata min rai. I can use my money na kauda duk abin da zai zama min matsala. Money is problem da zai solve na duk wani abin da za a yi. Haka zalika money zai iya sayan komai." Cikin kuka, muryar kuka, Walid ya ce, "You are wrong, you are wrong, Arham. You are totally wrong, you are totally so wrong, wrong." Ya ƙarishe maganar shi muryar shi na rawa sosai, inda ya sa hannun shi ya share hawayen shi, inda Arham ya juya ya zuba masa rinannun jajayen idanun shi, sannan ya ce, "Dukiya duk yawanta ba za ta taɓa saya maka farin ciki ba. Dukiya duk yawanta ba za ta taɓa saya maka kwanciyar hankali ba. Money can't buy happiness, Arham. Ba ka yi daidai ba tabbas. And right now, right here, at this current moment, I'm not happy, I'm not happy, I'm not happy. I'm very sad, I'm very very sad. Ka san me ya matsala ta?" Ya yi magana haɗi da goge hawayen da suka zubo masa kafin a hankali ya ce, "I'm not happy with this arrangement marriage. Ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan bana farin ciki. Kawai dai abin na Amina ne. Shekara na just 28. Me yasa ake so a mini aure? I'm too young for marriage. Gajiya aka yi da ni? Me yasa aka damu na aure? Arham, I'm not ready for anything marriage. No, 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 no. I'm not ready for anything family. I'm too young. I'm not ready to settle down. Ina ma aure ne ba za a bari, in ma auren ne ba za a bari na nemi wadda nake so ba. Kana da wacce kake so ne?" Take Arham ya katse masa tunani inda ba kula mata kake ba. You don't even have their time. Rayuwarka baki ɗaya you have dedicated it to your gidan marayunka. Ina kake? Gidan marayu. Ina za ka? Gidan marayu. Daga ina kake? Gidan marayu. Beside komai naka, ba za ma ka iya son zaɓin Ammi ba kenan. Yarinyar nan kyakkyawa ce ba kaɗan ba, bata nemi komai ta rasa na ya mace ba. Ga ta, she is educated, Ta yi karatu abinta, karatun nata ma kuma ka sani a waje ta yi, lauya ce fa. Idan baka gode wa Allah ba, za ka bijire masa ne? Ka gode wa ni'imar da ya maka. Your wife is too perfect. Cikin zafin zuciya ce, tunda har ka ga perfection ɗinta, marry her now. Alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata. Domin jin abin da ke faruwa da abin da yake ɓoye a ƙasa, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafinmu mai taken Duniya Biyu Mabambanta. Me kuke tunani ne yake faruwa? Me kuma dalilansa? Me ma yasa ya ce hakan ne? Amsar yana nan a cikin littafin Duniya Biyu kashi na gaba, wadda ba a tare za su zo ba. A huta lafiya.